Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ma haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na haƙiƙatul tauhid, wanda wannan shine darasi na 67 a cikin wannan littafi mai albarka. A satin da ya gabata mun fara magana akan abin da ya shafi alfasulus salis, wanda a cikin alfasulus salis a shaqqu Thani kenan likalmatu tauhid, shahadatu anna Muhammadan rasulullah, shaida annabi Muhammadu manzo Allah ne. A cikinsa akwai mabahis wanda ya magana a kansu. Na farko, al'imani bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, akwai gasgata shi cikin duk abin da ya ba da labari. Na uku shine yi masa biyayya cikin duk abin da ya umarni. Na huɗu, hannuwa daga dukkan abin da ya hani a kansa, ya tsawa a kansa. Na biyar din shine muhabbatun nabi sallallahu alaihi wasallam, ba tare da guluwi ko ƙetare iyaka ba. To bayan wannan, abin da malam ya fara da shi a ciki shine shimfiɗa da ya tamhid kenan a wannan ɓangare. Lamma kanat kalmatu tauhid alaman ala shahadatayn ma'an, ay shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, iz la tanfaku ihdahuma anil ukhra. Manzo Allah yake cewa wannan kai malam ya kawo yake cewa yayin da kalmar tauhidi ta kasance alama ce, tuta ce akan wacce take nuna shahadatan ɗin nan guda biyu tare, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To sai yake cewa domin ɗaya daga cikin su ba a raba su daga ɗaya, kana lizaman alayya ba'da ma tahaddasu an shahadati al'ula fil fasalaini as-sabiqaini an atahaddasa an shahadati thaniya. Saboda haka sai malai yake cewa ya zamto lazimi, ya zamto wajibi a kaina, bayan na yi magana akan shahada ta farko, ashhadu an la ilaha illallah, a cikin fasalaini, fasali guda biyu wanda suka riga suka gabata, to ya zama tilas, ya zama wajibi a kaina in yi magana akan ashhadatu thaniya, shaida ta biyu, wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, li ubayyana annaha hiya al-ukhra laysat mujarrada kalimatin tuqalu bil lisani fa hasba. Yace domin in bayyana ita ce wannan kalma din ta daban bayan waccan, ba wai ta zamto kalma ce da ake faɗarta da mujarradan harshe ba. Walan tazula qadama abdin min al-ibadi bayna yaday Allah ta'ala Hatta yus'ala an hatainil mas'alatayn. Malai cewa domin tabbas diga-digan bawa, wannan diga-digan bawa din ba za su taɓa gushewa ba daga cikin bayi a gaban Allah subhanahu wataala har sai an tambaye shi akan waɗannan matsaloli guda biyu. Waɗannan matsaloli ne wanda dukkan bayi sai an tambaye su, mace ne ko namiji ne, mai kuɗi ne ko mara kuɗi ne, ko waye, sai an masa wannan tambaya akan wannan matsaloli guda biyu. Na farko za a ce, ma za kuntum ta'budun, me kuka kasance kuna bautawa a duniya? Domin hadisai sun tabbatar da hadisin Kamila, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi cewa bawa riga ya taɓe, bawan dirhami ya taɓe, bawan kaza ya taɓe. In aka bashi yadda, in ba a bashi ba yayi fushi. To duk abin da mutum ya bada muhimmanci a kansa, kuma wannan abun zai sa ya nemi masa biyayya ko da wajen saɓa wa Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamto bauta wannan abun yake, ko da ba sujjada yake masa, ko da ba ruku'i yake masa, ko da ba bauta yake masa, ya zamto bawan wannan abun ko bawan zuciyarsa. Tambayar da za a yi shine, ma za kuntum ta'budun, me kuka kasance kuna bautawa? Na biyu, wa bima za ajabtumul mursali, da kuma me kuka amsa wa annabawa, saƙon da suka kawo na Allah, abin da yake na addini, me kuka amsa musu? Kun karɓa 100% yanda suka zo da shi? Kun yi koyi da abin da suka zo da shi? Kun amsa, kun yi na'am da abin da suka zo da shi, ko kuma a'a kun kau da kai gaba ɗaya, kun yi girman kai? Wa jawabul ula, amsa ta farko da aka ce ma za kuntum ta'budun, shine bi taqiqi shahadati al'ula, shine ta hanyar tabbatar da shaida ta farko, la ilaha illallah, babu an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, ma'arifatan wa iqraran wa amalan, ta hanyar sanin ita wannan ma'ana kalma din da tabbatarwa da kuma aiki a ƙarƙashin wannan kalma. Bayan ka san la ilaha illallah, to ka san menene abin da la ilaha din ta kunsa, la ilaha illallah, sannan kuma ka tabbatar da hakan har a cikin zuciyarka, ba mujarradi a harshe faɗar ba kawai. Sannan sai ka yi aiki da abin da yake zartar da ita wannan kalma ɗin, ba tare da saɓawa abin da yake ƙa'idojinta ba. Wa jawabu thaniya, amsa ta biyu, wa bima za adabtumul mursalin, da me kuka amsa wa annabawa, shine bi tahqiqi shahadati thaniya, da amsa mana da tabbatar da shaida ta biyun nan, ita ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadu manzo Allah ne, ma'arifatan wa iqraran wa amalan, shi ma ta hanyar sanin waye manzo Allah din sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka tabbatar da imani da shi har a cikin zuciyarka, ba mujarradi a baki ba kana ka ce kana son annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a zuciya kuma baka son shi. Sannan wa amalan, da aiki da abin da yake zartar da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar koyi da sunnarsa, da biyayya akan abin da ya umarni, da hannuwa daga abin da ya hani, da kuma bautawa Allah akan tsarin abin da ya zo da shi, abin da ya koyar. To wannan shine abin da zaka bada amsa, wa bima za ajabtumul mursali, da me kuka amsa wa annabawa. Kowanne annabi, wa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowanne an sanya masa shari'arsa da kuma tafarkinsa. Fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shine annabin da ya zo zai cike dukkanin wata shari'a da giɓin wata shari'a, kuma shari'arsa tana sama da ta kowace. Annabawan da suka gabata, idan aka samu wanda mutanensu wanda suka rage suka riski zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya lazumce su, ya wajibce su su yi imani da wancan annabin nasu da kuma wannan annabin da ya zo na ƙarshen zamani, sannan suka zama muminai musulmai na ƙwarai. Amma yanda aka ce sun yi imani da wancan annabin nasu, to amma bayan annabi sallallahu ya zo ba su imani da shi ba, to har yanzu dai su ba musulmai bane.
Sai sun yi imani da wancan annabin da ya gabata da kuma wannan annabin da suka riska na ƙarshen zamani, biyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha huwa awwal rukunin min arkanil Islam, kuma wannan shine rukuni na farko daga cikin rukunan musulunci. Wa huwa rukunul asasil a'azam, kuma shine rukuni wanda yake ginshiki mai girma. Ashhadu an la ilaha illallah, ma'ana shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, wa iqamis sala wa ita'iz zakah wa sawmi Ramadan wa Hajj baitullahi alharam liman istata ilayhi sabila. To aka ce wannan shine rukuni na farko daga cikin rukunan musulunci, wanda rukuni ne mai girma. Dukkan waɗancan abubuwan da za su biyo baya in babu wannan ba karɓaɓɓu ba ne, ba su zamto ingantattu ba. Dole sai ka yi imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan zaka mai iqamus salat, zaka tsaye da sallah. Ta yaya zaka yi sallah ba imani da Allah da Annabi? Kaga wannan sallah ba karɓaɓɓiya bace. Wa ita'iz zakka, da ba da zakka, wa sawmi Ramadan, da azumta wata Ramadan shi ma, da kuma ziyartar ɗakin Allah, duk sai da imani. To shi yasa aka ce wannan shine rukuni na farko daga cikin rukunan musulunci, wanda shine magin shiki mai girma. Wasiratil mustaqim al-akwam, kuma shine hanya wacce take miƙaƙƙiya, wacce take ta daidai. Man salakahu aw salahu ila jannatin na'im, wanda ya bi ta ita wannan hanya din za ta isar da shi zuwa aljannatai na ni'ima. Waman amana wamanin harafa anhu hawa ila qa'ri jahannam, wanda ya kauce daga ita wannan kalma din za ta jefa shi ta gangara shi zuwa can cikin wutar jahimi, mana ila qa'aril jahim kenan, zuwa can cikin wutar jahannama, wuta wacce take ta jahim. Wa man lam yathbut alaihi fid dunya lam yathbut ala jisri jahannam yawmal qiyamah. Wanda bai tabbata akan ita wannan kalma a duniya ba, to ba zai taba tabbata akan gada ta wutar jahannama ba a ranar alkiyama. Shine wannan jisr din da aka ce wa in minkum illa wariduha, kowanne ɗaya daga cikin ku face sai ya ƙetara ta, ita wannan kalmar. Wannan ka ita siraɗi kenan, kowanne daga cikin mutane sai ya tsallake shi. To wanda bai tabbatar da ita wannan kalma ta shahada ba, to lallai ba zai tabbata akan wannan gada ɗin ba ta wutar jahannama a ranar alkiyama. Hadha rukunul azim la yadkhulu al-abdu fil islam illa bihi. Wannan rukuni wanda yake mai girma, bawa baya shiga cikin musulunci sai da shi. Ita la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba yanda za a yi a ce bawa ya zamto musulmi ba tare da tabbatar da ita wannan kalma din ba, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wa yukhruju min al-islam bi juhudihi wa inkarihi wal istikbari alai. Sannan yana fita daga cikin musulunci ta hanyar jayayya akan ita wannan kalma din, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. In kai imani da ita, ka shiga musulunci. Idan kai jayayya, kai inkaranta, kai girman kai akan ta, to ka fita daga cikin musulunci. Fa bi shakkihi al-awwal ya'rifu al-ma'buda azza wa jalla. Da tsagi na farko yake sanin abun bauta Allah madaukin sarki, shine ashhadu an la ilaha illallah. Idan kai imani da ashhadu an la ilaha illallah, to ta wannan shine zaka san wane ne ya kamata ka bautawa, wane ne abun bautarka, Allah subhanahu wataala wanda zaka bautawa. Wa bi shaqqihi Thani, da kuma tsagi na biyu, ya arifu kaifa ya abudu azza wa jalla, Da tsagi na biyu kuma zai san yaya zai bauta wa Allah mai girma da ɗaukaka. Na farko ya san wane ne Ubangiji ɗin, tsagin farko kenan. Na biyu kuma ya san ta yaya zai bauta wa Allah subhanahu wataala. Wa dinul Islam kama ya kula Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, addinin musulunci kamar yadda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, mabniyun ala aslaini, an gina shi akan asalai guda biyu. An yi abudallaha wahdahu la sharika lah, shine ya bauta wa Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya. Na biyu, wa an yi abuda bima shara'ahu ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya bauta wa Allah din da abinda ya shar'anta shi akan harshen annabinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhanil asalani kuma haqiqatu qawlina ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Waɗannan asalai guda biyu su ne haƙiƙanin faɗinmu da muke ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Na shaida babu an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, kuma haƙiƙa Annabi Muhammadu manzo Allah ne. To wannan shine haƙiƙanin abin da muke tabbatarwa na wannan kalma din. Wa hadha al-aslu Thani wa huwa shahadatu anna muhammadan rasulullah aslun azimun. Yace wannan asali na biyu, shaida Annabi Muhammadu manzo Allah ne, asali ne mai girma. Wa shahadatun jalilatun karimatun, kuma shaidawa ce wacce take mai girma mai karamci. Fa hiya laysat mujarrada kalimatin nuraddiduha wa nataganna biha. Yace kuma ba kalma ce wacce muke furta ta ba, muke maimaita ta a iya harshe, muke ado da ita ko muke waƙa da ita. Wa nansajju haulahu haula hal qasaid wal mada'ih wal ash'ar, kuma muke abinda yake muke tsara waƙoƙi da ƙasidu da yabo a ƙarƙashin wannan kalma. To ba wai iya kalma ce da za a ce ana a ƙarƙashin ita wannan kalma kawai ana yin ƙasidu ne, ana yin yabo ne, ana yin waƙe-waƙe ne da ita wannan kalma a baki kawai ba. Wana taqidu wana aqidu lahan nadawat wal muhadarat, sannan kuma ba wai mu dinga tsaida abin da yake nadawa, tarurruka da muhadarori akan ita wannan kalma din kawai ba. Wa nuqimu lahal hafalat fil munasabat wal a'yat, da kuma mu tsaida abin da yake alhafalat, tarurruka, da kuma abin da yake tarurruka da ake gabatarwa wanda suka dace da ididduka da sauransu. Wannan ba shine kawai kalma, ita wannan kalma ta ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ba. A yi wani taro a nuna cewa ana tare da ita wannan kalma ɗin, ba wannan shi yake tabbatar da hakan ba. Imani da ita da kuma aiki da abin da ta zartar ɗin, da kuma abin da yake tsayuwa a iya abin da yake ita wannan kalma ɗin ba tare da saba mata ba. Summa la tatahawwalu muqtadayatu hazihi shahada al'azima fi hayatina ila manhaj hayatin wa ila waqi'in wa sulukin. Sannan kuma ya zamto ita wannan kalma ɗin abinda ta zartar, wannan shaida ɗin mai girma, baya zamtuwa an juyar da ita a cikin rayuwarmu da tafarkin rayuwarmu da abin da yake afkuwa a cikin rayuwarmu. To kaga dole sai an shigar da wannan. Idan ya zamto kalmar shahada da mutum ya faɗa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, mujarradin baki ne kawai, baya furta mana, baya aikata abin da ita wannan kalma ɗin take zartawa, to lalle yayi hannun riga da ita wannan kalma ɗin. Kowa yakan iya furta wannan kalma ɗin lokacin da ya so, ya ce ya yi imani da Allah da Annabi. To amma kuma hakikanin gaskiya a cikin zuciyarsa akwai abin da yake saɓawa ita wannan kalma ɗin. To dole kamar yadda malam yake magana a nan shine a samu abin da yake bayan an yi imani da ita a zuci, an ƙudirce ta, to kuma a aikata abin da yake An shigar da ita abin da wannan kalma ɗin take zartarwa a cikin abin da yake afkuwa na rayuwarmu da mu'amalarmu da tafarkinmu da komai. Ɓangaren abin da ya shafi gidanmu, a shigar da abin da yake ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, menene abin da musulunci ya zo da shi. Ɓangaren kasuwanci, ɓangaren mu'amalat da yake sauran muke yi da sauran al'umma, shi ma a shigar da wannan kalma ɗin. Kada ya zamto ita wannan ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasul ana yin ta ne kawai a cikin masallaci, da zarar an fita kuma shikenan. To kaga ba nan shine abin da yake mujarradin ita wannan kalma ɗin ba. Dole a shigar da ita ɓangaren abin da ya shafi rayuwa. Wa wallahi ma zallatil ummatu wa da'ufat ila hazal haddi illa yawma an gaba hazal mafhum wa hazal asl an waqi'iha wa hayatiha. Yace wallahi al'umma ba su zille ba, ba su kauce ba, sannan ba su rauni ba daga wannan iyaka da aka faɗa, sai ranar da ya zamto ya ɓuya a gare su abin da yake fahimta ita wannan kalmar da kuma wannan asali an waƙi wa hayatiha, akan abin da yake afkuwa na rayuwarsu da kuma abin da yake faruwa na rayuwarsu. Saboda haka sai ya ce to al'umma ba za ta taɓa gucewa ba akan abin da yake na alkhairi da daidai, matuƙar ba wai sun kauce daga wannan iyaka da aka shar'anta ba, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, da duk abin da yake menene iyakarsu da abin da zai saka fita daga cikin iyakar wannan. To in dai al'umma suna kan wannan ba za su zille daga hanyar daidai ba. Amma yayin da aka ce sun kauce daga ita, ko ma'ana fahimtar ita wannan kalma din ba su fahimci yadda ya kamata ba, to sai ya zamto sun kauce daga wannan asali daga cikin abin da yake rayuwarsu. Wasara habisul auraki wa suhuf bal wa tabjaha, da yake cewa wata tabjaha al-ba'd wa tajra wa tadawal ala sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya zamto idan aka rasa fahimtar addinin da wannan asali wanda yake mai girma, zai zamto kawai takardu ne a tare da su, ba sa iya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Sallallahu alaihi wasallam, da kuma kauda ita daga dukkan abin da yake ba daidai ba. Saboda haka shi Qur'ani wahayi ne mai zaman kansa daga Allah yake, haka ita ma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wahayi ne. Saboda haka kuma yadda manzo Allah ya tabbatar, an bani alqur'ani da ma'ana kwatankwacinsa a tare da shi shine sunna. To sai su ce akwai maudu'i, akwai za'ifi da sauransu. Li'annahu idza saqata alhadith wada'ati sunna da alquran wada ad-din kullu. Yace domin a lokacin da aka ce an jefar da hadisi, aka jefar da sunna, to an wulaƙanta da alqur'ani kuma an wulaƙanta da addini baki ɗayansa. Ba a taɓa raba wannan abubuwa guda biyu. Domin a farko aka ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muke saukar da azzikir alqur'ani kuma mu za mu kiyaye shi. Alqur'ani kenan na Allah ne, shi zai kiyaye kayansa. Ba za a taɓa samun wanda zai galaba akan alqur'ani ba ko ya kawo wani abu wanda yake ba daidai ba. Allah ya tsara kayansa har zuwa lokacin da za a ɗauke shi. Ba abin da zai taɓa samun alƙur'ani. Duk yadda ka fito da canza alƙur'ani sai an gane. Akwai masana alƙur'ani wanda suke hadma da ta alƙur'ani, wanda suka san alƙur'ani. Inda ya kawo wani abu wanda baya ciki, Za a gane a ce wannan da ka kawo baya cikin Alƙur'ani, ko kuma wannan wasalin da kai ka canja shi baya cikin Alƙur'ani, ko wannan kalmar da ka sanya ka cire wata kalma ka kawo wata kalma ba ta cikin Alƙur'ani. Za a kare, kariya Allah ce. Allah ya ce mu muka saukar da Alƙur'ani, mu za mu kare shi. Duk wanda ya ɗauki tafarki na yaƙa Alƙur'ani kuma abota Alƙur'ani, to ya shiga ƙarƙashin yaƙi da addinin Allah kenan, da Allah kansa. Kuma Allah ya ce shi zai kare Alƙur'anin kansa, shi ya saukar da shi, shi zai kare shi. Sannan idan ya zamto an jefar da hadisi, to kamar ka wulaƙantar da Alƙur'ani, ka wulaƙantar da sunna gaba ɗaya da addinin ma baki ɗaya. Domin hadisin shi zai zamto ya zo ya maka bayani filla filla akan Alƙur'ani ɗin kansa. Shi zai fito maka da abubuwa daki daki, an baka a dunkule a cikin Alƙur'ani wasu abubuwan, to shi Alƙur'ani shi zai zo ya maka bayani. Domin an ce a bayan an ce ina na nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, to an saukar da Alƙur'ani, Allah ya kiyaye shi, ya kare shi. To sai aka ce muna saukar da Alƙur'ani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kaga nan ma azzikir din kenan. Muna saukar da azzikir Alƙur'ani a gare ka domin ka bayyana shi ga mutane. An ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, to yaya ake kaza din? A wanne lokaci ake kaza din? Wace hai'a, wanne yanayi ake bi a aikata kaza a addinin? To sai manzo Allah sallallahu ya zo ya bayani. Babban misali kuwa sananne, manzo Allah sallallahu ya yi sallah akan mimbari, yayi kabbara, aka yi komai, aka tada sallah yana saman mimbari, abin da yake saman sa. Aka tada iqama, yayi karatun Fatiha, yayi sura, duk ina saman mimbarin, yayi ruku yana saman sa. Da aka zo sujada sai ya jawo da baya ya sauko. Har da lokacin da ya dawo zai raka'a ta biyu, nan ma ya sake koma ya hau sama har zuwa ƙarshen sallarsa. Da ya idar da sallah ya ce to abin da ya sa yau ne haka shine da mana a dan kusan mana lita'allamu salati lita'atamu bi wa lita'allamu salati, dan ku yi koyi da ni kuma ku koyi sallah ta yanda nake yin ta a aikace. Shi yasa to ne wannan sallah din akan mimbar. Sallu kama ra'aytumuni usalli, kuma ku yi sallah kamar yadda ku ganni ina yin sallah ɗin nan. Kaga an ce ayi sallah a Qur'ani, to da ya zo sai ya koya masa aikace. Laysal khabaru kal mu'ayyana, gani ya kurji abin da ka gani ba kamar wanda za a baka labari ba, tun da gashi a gabansa aka koya musu. Abinda ka gan shi zaka furke shi, kana ji kana gani. Ma'ana wannan abubuwa wanda suke hawasul khams, sense organs da ake magana, waɗannan abubuwa guda biyar ɗin nan, ga ji, ga gani, ga abin da yake sauraro, ga ɗanɗano da sauransu. To kaga waɗannan abubuwa hawasul khams da ake magana guda biyar, abin da zaka taɓa tocin, wanda zaka taɓa, da wanda zaka ji shi, da wanda zaka gan shi, da wanda zaka ɗanɗana shi, da wanda zaka yi kaza. To kaga ya fi a ce labari aka baka. To shi yasa a nan aka ce sai ya musu wannan sallah a aikace. Sannan ya je ya yi aikin hajji da umara a aikace, ya ce lita'akuzu anni manasikakum, ku karɓa daga gare ni, ku koya daga gare ni abubuwan da yake aikin hajjin ku. A je a yi ɗawafi, a yi sa'ayi, a yi kaza, a yi ramiyu jamratul akaba wal akaba da wasaniya da sauransu, a yi jamrul akaba, abin da yake jamratul akaba na jifa. To kaga duk sai ya koya musu aikace, su koya yanda yake a aikace. To kaga ashe ba za ka taɓa raba wannan ba. Duk wanda ya zo yana da awar cewa shi ba zai bi wannan alƙur'ani domin an samu mawdu'i, akan samu mawdu'ai na ƙarya wanda suke ba sa tsoron Allah, su ƙirƙiri hadisi su jingina shi zuwa ga annabi. Musamman a zamanin da yake ciki yanzu akwai hatsari, dole sai an yi taka tsantsan abinda za a yada a social media a ce annabi ya ce, a tura mutane kaza da kaza da kaza, ko a ɗauko wani hadisi a ce annabi ya faɗa ya ce kaza ya ce kaza, kai baka da tabbas a kansa. A ina ka ɗauko shi wannan hadisi? Bukhari ko Muslim ko sauran hadisai na wana cikin hadisai na musulunci, hadisin ya tabbata ma? Idan ma akwai hadisin, to hadisin ingantacce ne?
Da'ifun jiddan ko kuma da'if wanda za a iya aiki da shi. Saboda me? Malamai sun ce akwai hadisi da'ifi da za a iya aiki da shi idan ya zamto ba da'ifun jiddan ba, musamman abin da ya bai shafi aqida ba da sauransu, wanda bai saba wa abin da yake ittifaki na malamai gaba ɗaya ba. Domin akwai hadisin da zai zo da ifi ne, to amma ma'anarsa mai kyau ce, akwai irin ma'ana a cikin Alkur'ani ko akwai irin ma'ana a cikin wani hadisin ingantacce, to sai a tabbatar da wannan hadisin. Ko kuma hadisi ne mai rauni da ya zo a cikinsa yana kwaɗaitarwa ne wajen yin aikin alkhairi, abu Allah, abu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman abin da dama akwai shi a musulunci, to kaga sai a aiki da shi. Ko kuma abin da ya zo a cikin hadisi da'ifi yana tsoratarwa ne, yana nuna wani narko da azaba da firgitar da mutane akan ka a saba wa Allah ko ka a yi sabo kaza, nan ma sai a karanta da mutane wannan hadisin da a tsoratar da su, a nuna musu abin da yake illar saban Allah. To wannan shine matakin da ake bi a wannan ɓangare. To shi yasa sai yake cewa ita wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da ita mutum la yadkhulu fil islam illa bihi, ba zai shiga addinin musulunci ba sai da ita. Wa yakhruju min al-islam bi juhudihi wa inkarihi wa istikbar alai, sannan kuma yana fita daga musulunci ta hanyar jayayyarta da kuma inkari akan ita wannan kalma da girman kai akan ita wannan kalma. Kuma da tsagi na farko yake sanin wane ne Allah, da tsagi na biyu kuma yake sanin yaya zai bauta wa Allah ɗin, shine ta hanyar bin sunna annabi da koyi da abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kamar yadda muka faɗa muka karanta, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa addinin musulunci an gina shi akan asali guda biyu: a bauta wa Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya, sannan kuma a bauta masa da abin da ya shar'anta shi akan harshen annabinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗannan su ne asalai guda biyu wanda suke tabbatar da faɗinmu da muke cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka yi wannan to ya tabbata cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah da muke faɗa na gaskiya ne. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah gaskiya ne hakan, sai ta hanyar bautawa Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya, da kuma bautawa Allah da abin da ya shar'anta shi aka kawo shi ta hanyar harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya karanta maka. To wannan shine asali. To sai aka juya ɓangaren da yake magana akan cewa al'umma ba za su taɓa gushewa ba akan hanya ta daidai matuƙar suna kan wannan. Da kuma aka zo magana akan wanda suke suna mummunan fahimta ga sunna annabi, su ce ba za su bi sunna ba saboda a cikinta akwai maudu'i na ƙarya, akwai kuma da'ifi. To sai ya ce wannan misali ne, buga misali ne wanda yake mai datti daga wanda suke zandaka, wanda suke kauce hanya, fasikai, wanda manufarsu su yi wa addini illa da kuma rushe abin da yake da'awa ta musulunci. Suna fakewa da wannan sai akwai maudu'i, akwai hadisi da'ifi da sauransu. Wasinfun akhar minan nasi ibtuliya bil hakama ko hamaka. Yake cewa wani ɓangare na daban, wata kala daga cikin mutane na daban, su kuma an jarabce su da wawanci, wauta, wadiqul ufuqi, da kuma kwantatar abin da yake dacewa da abin da yake daidai, wa qillatul iman, da ƙarancin imani, wa nasu annal fasada fi uqulihim, su kuma sannan kuma suka manta da cewa hakika lalacewa ko kuma abin da yake barna yana cikin zukatansu, hankulan su ne suka gushe suka lalace, ba su da tunani mai kyau. Wa hadhihi dandana kadimatun hadithatun fa qadiman. Saboda haka waƙa ce wannan ita ce dandana abin da yake zance ne nasu, wanda dama an samu da daɗewa irin waɗannan abubuwa akan samu mutane su gabatar da su. Za mu ji bayanuka da aka kawo misalai a wannan ɓangare a lokaci na gaba insha Allah. To amma ana abin da yake so ya nuna mutane shine a tsagi na biyu daga cikin kalmar shahada, bayan an yi ashhadu an la ilaha illallah, to tsagi na biyu shine wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ka'ida imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai imani da shi cewa annabin Allah ne na gaskiya, cikamakin annabawa, Allah ya turo shi zuwa ga mutane baki ɗaya.
Sakalaini jin wal ins, shari'a Allah kenan, mutane da aljanu dole su imani da wannan. Ga wanda yake so ya samu rabauta, idan ka shaida babu an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, to har yanzu dai baka wannan imanin cikakki ba, sai ka shaida Annabi Muhammadu manzo Allah ne. Shine ba a raba shahadatan din guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. To menene sharadin ita wannan kalma ta biyun, tsagin kalmar ta biyu, imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai masa biyayya cikin duk abin da ya umarni, musamman abin da ya tabbata. Mun yi bayani akan kashe-kashen sunna wancan lokaci. Sunnar da ta zo take nuna umarni, ba sunna wai da take, akwai sunna hulqiya da khalqiya, ta halitta da kuma ta ɗabi'a da sauransu. Wannan da an yi bayani. Abin da yake sunna ne ana umartar ka kai, ya zama wajibi. Duk abin da manzo Allah zai ce ku yi kaza, wannan wajibi ne. Sai dai idan an zo an samu wata karina ko wani abin da yake nuna wannan umarni ne na halacci ba na wajibi ba. Domin akwai umarnin da za a ci idan kun yi kaza ku yi kaza ko kar ku yi kaza. To saboda haka aka ce idan manzo Allah ya umarni wajibi ne, sai dai idan an samu wani hadisin ko wata magana ta manzo Allah da take nuna wannan umarni ne na kwadaitarwa ba na wajibi ba. Kamar misali manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Wanda ko idan ɗayan ku ya shiga masallaci kada ya zauna har sai ya yi raka'a biyu tahiyatul masjid. Kaga wannan umarni ne. Aka ce idan ka shiga masallaci, duk lokacin da ka shiga masallaci, ko wanda lokaci kana da alwala kuma za ka zauna a cikin masallacin kowane lokaci, kai raka'a guda biyu ta tahiyatul masjid, gaisuwan masallaci. Kaga wannan umarni ne na kwadaitarwa ba na wajibi ba. Dan ba kai ba, ba za a ce ka yi sako ba, to amma ka yi asarar lada mai yawa. Ba wai sunna ce ta wajibi da za a ce in kai ba za a, in ba kai ba za a azabtar da kai. Saɓanin a ce me, kamar misali sallah ta azahar, la'asar, magriba, isha, salloli guda biyar ɗin nan, kaga umarni ne na wajibi, ba saɓani akan dukkanin musulmai na duniya. Sallah wajibi ce kowaye. Dukkanin musulmai na ƙwarai sun yarda da cewa sallah wajibi ce akan dukkanin wani baligi, namiji ko mace. Kuma ita sallah ana fara ta ne tun daga lokacin da mutum ya yi tamyizi, kamar yadda musulunci ya koya, daga shekara 7 a fara koya yaro sallah. In ya kai 10 bai yi ba a hukunta shi ma a dake shi, har zuwa dai ƙarshen rayuwa. Wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka yaqin, ka bauta Ubangijinka har sai yaqini ya zo maka, shine mutuwa. Ba a kaiwa wani limit a ce an kai an daina bauta Allah subhanahu wataala. Zuwa ƙarshen rayuwa ake bauta Allah. Za ka yi ta bauta, za ka yi ta bauta. To shine abin da ita wannan kalma ɗin take nufi, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Tsagi na biyu kenan, ka yi imani da shi, ka yi koyi da shi, ka nisanci abin da ya maka hani a kansa. Sannan kada ka saki ka bauta wa Allah sai da abin da ya shar'anta. In sallah ce gashi an koya ma yanda yi, ka je ka koya menene aka rawaito a cikin hadisi ingantacce. Bayan Alkur'ani babu littafin da ya fi inganci sama da Bukhari. Bukhari da Muslim kaga suna daga cikin abin da malamai sun yarda da cewa hadisai ne ingantattu. Galibin hadisan da suke ciki sun inganta. To kaga ko dai a samu a cikin wannan ko sauran hadisai ga sunan kutubu sitta da aka kawo da sauran masna, ma'ana masanid, Musnad na kaza, Musnad da kaza. To a cikin wannan sai ka koya yaya ake yin sallah, sai ka koya yadda manzo Allah ya yi. In aikin hajji ne shi ma gashi nan, in azumi ne shi ma gashi nan, da sauransu duk an kawo. Ka fara karatu tun daga abin da yake tushe na karatu, ɓangaren abin da ake karanta, ɓangaren fiqh gashi Akhdari, ka zo ka karanta, ka zo kai a Ashmawi, ka zo kai Iziya, ka zo kai Risala da Muktasar da sauransu. Duk za ka yi ta fahimta addini a aikace ma'ana.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take.
Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take. Mun gode.
Wannan sai ya ɗora akan bayaninsa. Idan wannan ya yi wannan bayanin wancan bai yi ba, to sai wannan ya yi wani bayanin wanda babu shi a can. To kana towa, kana towa, kana towa, kana fahimta, kana karanta fiqhu, kana karanta abin da yake hadisi, sannan kana karanta abin da yake tauhidi. Dama wannan shine ginshiki na farko ma. Dole a karanta aqida, a fahimci addini, ta yaya za a bauta wa Allah da yanda Allah yake so a bauta masa. Ga aqida, tauhidi kenan, dole mutane su karanta tauhidi. Sannan kuma ga abin da yake fiqh. A cikin fiqh zaka fahimci yaya ma alular take, ya wankan yake, ya kaza yake. Sannan ka zo abin da yake ɓangaren hadis, shi ma wannan zai taimaka maka wajen bayanin waɗancan abubuwa ɗin, ɓangaren fiqh da kuma ɓangaren abin da yake a ita wannan shi wannan tauhidi ɗin. Domin cikin tauhidi cike yake da ayoyin Alkur'ani da hadisi, yana maka bayani tauhidi tsantsa. Shi kuma fiqhun za ka zo ka karanta wannan hadisai ingantattu da suke mai muƙarana, suke haɗa da wannan fiqhun da kake karantawa. Fiqhun da kake karantawa, malam da ya faɗa kaza, sai akwai hadisi ingantacce da ya tabbatar da wannan, ko kuma a'a an ɗan samu kuskure na fahimta a cikin fiqhu, wanda ga hadisi ingantacce ga kuma magana fiqhu, to kaga sai ka ɗauki hadisi. Ba wai dan kuma malam wai gazawarsa ba ne, a ɗan adam ne, yakan iya kuskure a cikin abin da wani malami zai kawo a cikin littafinsa ko na fiqhu ko makamancin wannan. Ba wai dan kuma zaka nuna cewa gazawarsa ka gaya masa magana ko kai masa rashin kunya ba da sauransu. A'a, sun yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsu, abin da Allah ya ba su na ilimi, duniya ta yarda da cewa malamai ne. Za a iya samun tuntuɓe, kowaye a duniya zai iya kuskure. To dan an samu kuskure wanda ya kuma ba zai nuna cewa ba shi da kima a wajen mutane, kuma dan ya kuskure ba za a nuna cewa za a rabu da shi ba, ko kuma za a yi aiki da abin da ya yi na wannan kuskure. Za a ajiye wannan kuskuren nasa, a yi masa addu'a Allah ya yafe masa. A ɓangare kaza malam kaza ya kuskure, ɓangare kaza Allah ya yafe masa, ba wai yana sa dan ganganci ba. To sai a ɗauki daidai ɗin. To wannan shine magana da muke, ga tauhidi, ga fiqh, ga sunna, hadisi ke. Sannan sai ɓangaren abin da ya shafi sira, siran magabata. A dinga karanta sira, tarihin magabata tun daga sahabbai da tabi'a da wanda suka biyo baya. Wannan zai taimaka mana wajen fahimtar sake ganin mahimmancin addinin ma. Domin mutane da yawa suna wasa da addini, suna ɗaukar addini kamar al'ada ce kawai, mun taso mun gani a gidanmu ana yi, ba sa ba da mahimmanci akan abin da ya shafi addininsu. Kawai abu ne na al'ada, mun taso mun musulmai ne kawai, dama normal. Ba san menene asalin mahimmancin wannan addinin ba, ya aka yi gwagwarmaya wajen kafa wannan addinin da samar da addinin har ya iso wajenmu, ya iso inda muke, musulunci ya iso ƙasarka, ta yaya aka? To su waye suka yi wannan dakon musuluncin da gwagwarmaya wajen isar da wannan addinin musulunci? Su ne sahabbai. Dole ka karanta, ka dinga karanta tarihinsu, shi zai ƙara maka girmansu a zuciyarka da ƙara ganin girmansu da kuma jinjina musu da musu addu'a ta alkhairi da kamewa daga dukkanin faɗan wani sharri ko mummunan magana a kansu ko zaginsu. Saboda duk wanda ya karanta hakikanin tarihi na sahabbai dole zai jinjina musu. Mutane ne na musamman Allah ya fitar da su a cikin al'umma, wanda idan ba su ɗin ba, ba dan Allah ya hore musu ba, kai ba za ka iya abin da suka yi ba na dakon wannan musulunci da kuma mai komai za su yi kundin bala akan addinin musulunci, ko za su rasa rayuwarsu ko za su rasa dukiyarsu, komai sun sallama shi zuwa ga addini kawai. To wannan zai ƙara maka in ka karanta wani tarihin sai tausayi ya kama ka, sai kai kuka saboda yadda abin da ya same su na wahala da kunci da sauransu, amma suka jure akan wannan addini. To saboda haka ba abin wasa ba ne ɓangaren abin da ya shafi tarihin magabata. Shi ma yana ƙara mutum abin da yake taka tsantsan a cikin rayuwarsa da addininsa. Dole a dinga karanta wannan. Daga nan kuma sai a dinga karanta abin da ya shafi ma'amalat, ɓangaren abin da malamai suka rubuta na ɓangaren abin da ya shafi ma'amalat na zamantakewa yau da kullum. To sai ka samu musulmi insha Allah waye a kowane ɓangare, ba za a bar shi a baya ba.
Domin shi musulunci shine wayewa, saɓaninsa shine rashin wayewa, ba ci gaba ba. Sai dai abin da aka kawo shi ya dace da karantarwar musulunci, to sai ka haɗa da naka na musuluncin da kuma abin da zamani ya zo da shi. Amma kada ka taɓa ɗaukar cewa wai musulunci ƙauyanci ne. Kada ka taɓa ɗaukar cewa musulunci ba wayewa ba ce, ko musulunci yana tsufa, baya dacewa da wani zamani da kake cikinsa. Wannan wawanci ne, wannan kuma abin da yake rashin fahimta ne, kamar yadda malam ya faɗa a cikin nan cewa akwai mutanen da ake jarabtar su da hamaka, abin da yake wauta a cikin addinin musulunci. To su da maka za ka ɗauki cewa musulunci shine waye, saba masa shine abin da yake rashin wayewa. To dole ka bayyana addininka da musuluncinka a ko'ina, ba ka kunya, ba ka kuma shayi, ba ka wani taraddidi. Kasancewa ka kira kanka, ka bugi ƙirji, ka ce ni musulmi ne, a ko'ina za ka faɗa. In kirista, in kafiri zai fito ya ce shi kirista ne ko shi kafiri ne, to kai me kake tsoro ka fito ka ce kai musulmi ne? Ai kai ya cancanta, tunda kai kake addinin gaskiya na musulunci, ka fito ka ce kai musulmi ne. Wanda yake addini na ƙarya ya fito ya kare addininsa, ya faɗi cewa shi yana ɓangaren addini kaza, kai wannan tsoro zaka ji akan addinin musulunci? Kuma wanda tsoro zaka ji akan kare addininka? Wanda zai fito ya kare addininsa na ƙarya, kai me yasa ba za ka fito kare naka na gaskiya? To saboda haka duk waɗannan abubuwa sai mun kula da su, kamar yadda malam yake magana a nan. Sai lokaci na gaba insha Allah akwai ƙarin bayani a wannan ɓangare. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana, ka sa mu dace baki ɗaya. Sannan marasa lafiya mu gida da asibiti daga cikin dukkanin al'umman musulmi, Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu. Wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmi baki ɗayansu tun daga farkon zamani har zuwa yau, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka rahamta musu, ka sauƙaƙa musu a kabarinsu, sannan kuma ka sa aljanna mu kuma su baki ɗaya. Mu mata mun ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu kuma mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Wancan rayuwa, tsadar rayuwa da kuma wannan musiba da ake ciki na talauci da kuma tsadar abubuwa da halin kakanukayi da ake ciki, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka tausaya mana, Allah ka fitar da mu daga cikin wannan yanayi da hali da ake ciki. Allah ka kawo taimakonka, ala inna nasarallahi qarib. Hakika taimakon Allah yana nan kusa. To Allah ka kawo mana shi a kusa, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka yaye mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.